Ne mafi sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci bayi shine mafi sani da me ya kamata wannan bayin su yi domin su dace da ma'anar ko manufa ta nufin Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin samar da bayi. Don haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko wa wannan al'ummar da manzanni, wani ya zo bayan wani, wani ya zo bayan wani. Amma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama shine cikamakin annabawa. Annabi alaihi salatu wasallam shi ya zo don ya shiryar da halitta. Amma mun sani sunnar Allah ne, duk mutumin da aka ce ɗan adam ne mai rai, kai duk wani abu mai rai yana da lokacin da zaka neme shi a ce rayuwar shi ta wuce. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya wuce, me ya bar mana? Shine Alqur'ani. Wannan Alqur'anin shine abin da idan mun riƙe, mun riƙe saƙon Allah, abin da ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la zala hayyan baina aidina in kunna mutamassikina bil Qur'an. Matukar muna riƙe da Alqur'ani, to Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin mu. Shi yasa Alqur'anin ma za mu ji yana ce mana: "Wa'lamu anna fikum Rasulullah." Wannan ayar bata shafi zamanin sahabbai kawai ba, a'a, har mu yanzu in dai muna riƙe da Alqur'ani, to lalle a cikin mu akwai Rasulullah. Dan haka wannan Alqur'anin shi kadai ne abin da in mun riƙe mun bi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitaballahi wa itrati." Yace na bar muku abin da ko kun neme ni an ce muku ba na nan, in dai kuna riƙe da abu guda biyu da na bar muku, to ba za ku bata ba har abada. Na bar muku littafin Allah, na bar muku ahalin gidana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da kyau, da ya ce na bar muku littafin Allah, sai ya haɗa da cewa na bar muku ahalin gidana, nuni zuwa cewa riƙe Alƙur'ani kawai ba zai isar ba sai tare da wani ƙa'idi wanda zai jagorance ka ya faɗa maka menene ma'anonin Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani, wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Alquran dhalulun dhu wujuhin faqbalu wujuhahu." Wato yana da sauƙi na jawuwa, yana da fuskoki. To idan ba tare da malami ba, ba tare da jagora ba, zaka karanta Alqur'ani, wancan ya ce ma'ana kaza yake nufi, wancan ya ce ma'ana kaza yake nufi, in ba a yi da gaske ba. Yanzu ayar da za mu tashi akan ta: "Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa, fama alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bi hadha mathala, yudillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira." Daka idan ka ce zaka riƙe Alqur'anin ba tare da wani jagoranci ba, to kar ka yi mamaki sai ka yi wa Alƙur'ani wata fahimta bisa kuskure, sai ka ce ai wannan fahimtar taka haka Alƙur'ani yake nufi, ƙarshe sai ka tafi bisa kuskure, sai ka halaka. To shi sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ya bar Alqur'ani kawai ba, sai ya hada da itrati ahl baiti, wato yana nufin dai wasu jagorori da za su jagorance mu su faɗa mana menene Alqur'ani, menene ma'anan Allah a cikin faɗi kaza, me ake nufi da kaza da sauransu. To wannan Alƙur'anin sai Allah ya ce mun gadar da shi, summa awrasna kitabul ladzina safaina min ibadina. Akwai zaɓaɓɓu daga bayinmu da muka gadar ma wannan Alƙur'ani. Wannan zaɓaɓɓun su ne malamai, waɗanda su ne ake zatawa sun fi kowa sanin ma'anonin Alƙur'ani bakin gwargwado, kuma kowa a bisa martabar shi gwargwadon abin da Allah ya haska masa. Domin shi Alƙur'ani, malamai sun ce ba za ka iya fassara Alƙur'ani ba sai kana da fannonin ilimi waɗanda sun tasamma 17 aƙalla. To amma ko ma fanni nawa gare ka na ilimi, ijma'an akwai wani haske wanda sai in ka same shi a cikin zuciyanka. Shi kuma wannan hasken tsoron Allah ne yake gadar da shi. Shine abin da suke cewa la budda min nurin fi qalbil mufassir. Ba zai taɓa yiwa ka dace kawai dan ka iya fannonin ilimi ba sai ka samu wannan hasken. To wannan hasken ana samun shi da aiki. To ko yaushe al'umma suna zata wa malamai su ne mafiya sanin ma'anonin Alƙur'ani, su ne mafiya sanin ma'anonin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma zamani ya kawo mu wannan, mu ɗauke shi a matsayin kamar shimfiɗa ne Na buɗe tafsirin bana. A zamani ya kawo mu waɗanda aka fi ɗora wa hof na su jagoranci al'umma su ne malamai, su isar da su tudun mun tsira, waɗanda Allah ya ba wa amanar littafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne magadan shi, al'ulama warathatul anbiya, fa innal anbiya lam yuwarrithu dirhaman wala dinaran, fa innama warathu al-ilma, faman akhadha bihi faqad akhadha bi hazzin wafirin. Malamai, da al'asfu shadid, mun samu kanmu a wani zamani wanda malantar ɗayan biyu, ko dai ma'aunan da ake gane malanta sun juya, waɗanda ba malamai ba sun yi saiɓara a kan platform na malanta, abubuwa duk sun dagule, ko kuma malaman ne amma sun kasa kau da kai daga son zuciya da kwaɗayin abin duniya, abubuwa sun dagule. Abin da sa nake faɗin wannan, a yau za ka ga mutum yana neman gaskiya, amma idan ya biya rigingimun da ke tsakanin malaman da aka ce an aje su don su ɗora mutane zuwa ga turba, to sai ya ruɗe ma. Maimakon su zama sun yi aikin da ya waje ba, sai zama a'a, banda ruɗar da al'umma yanzu ba abin da ake. To kiran da muke yi musamman ga malamai, a ji tsoron Allah. Duk lokacin da ka ce ka hau wata kujera za ka karanta littafin Allah ka fassara, ko za ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka fassara, to ka sani fa yanzu ba saƙonka ba ne kake isarwa mutane, saƙon Allah ne da saƙon manzon Allah. Ka yi ƙoƙari abin da Allah nan yake nufi bakin gwargwado, dan ba za ka iya gane ma'anonin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kunsa a cikin Alƙur'ani ba, amma bakin gwargwado abin da ka gane cewa wannan shine ma'anan da wannan zancen na Allah yake nufi, dan Allah ka faɗa mutane ga saƙon ubangijinsu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, ka faɗa wa al'umma ga saƙon Annabi Muhammad. In ya so, in kana da naka saƙon, sai ka bari sai ka sauka daga wannan kujerar da kace ka zauna don fassara zancen Allah da manzon Allah, kai sai ka bari naka saƙon. Amma kai hijacking kujerar da kace saƙon Allah zaka isar, sai zama kuma lal asfu shadid, saƙonka kake isarwa, ka raba kan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyaushe yana faɗa malamai, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Amma a'a, al'umma yanzu maimakon malamai su jagorance su, su ƙara kusata su da Allah, sai zamana sun nesanta su. A nan ina ga zan ba da wata 'yar ƙaramar kissa don a fahimci me nake nufi da yadda yanzu abubuwa suka zama yadda suka zama. Wata mata take ba da labari, ta ce wani lokaci ta shiga wani ɗan damuwa, kuma mijinta yana ajiyan kuɗi a wurinta. Sai ta zari wasu kuɗi kimanin 70,000, sai ta yi bukatunta da su ba tare da sanin mijin ba. So da kuɗin da yawa, shi kuma ya amince mata, ba wani lissafi yake ba, wannan kuɗin ya anshi ajiye shi, bai gana ta taɓa wannan kuɗin ba. Amma abin ya dame ta bayan nan. Sannan a hankali tana ta damuwan ya za ta yi ta mai da wannan haƙƙin, kuma ba tare da ya gane ta ci amanar shi ba. Ita take wannan tunanin. Sai Allah ya bata 'yar sana'a, sai ta samu ɗan jarinta yana tafiya. Sai ta yi tunani, bari wannan 70,000 ɗin ta yi ƙoƙari cikin hidindimun gida, tana ɗan sanya wani abu yau, ta sanya wani abu gobe, wanda wajibin shi ne ta samu ta sauke wannan haƙƙin na Allah. Sai ta yi haka. Da ta ƙare, sai ta samu wani malami, sai ta bashi wannan labarin, ta ce ga abin da ya faru, amma ga abin da ta yi, shi kenan Allah ya yafe mata. Ya ce wallahi Allah bai yafe miki ba. Ta ce ya za a yi Allah ya yafe? Ce wallahi sai kin je kin gaya wa mijinki cewa kin mai sata. Ta ce idan na faɗa masa ba zai ƙara yarda da ni ba, amma na bi hanyar da in dai haƙƙi ne na mayar, kuma zan ci gaba da istighfari, Allah ya fi mace. Wallahi ko kin yi istighfari, ai haƙƙin shi kika taɓa, dole sai kin je kin ce kin yi marsata. In ya ga dama ya yafe miki shi kenan, amma in bai yafe miki ba, ba yadda Allah zai yafe miki. Ita kuma tana neman gafara Allah. Ta yarda da lahirarta ta lalace, ƙara duniyanta, duk abin da zai same ta na damuwa ya same ta a nan duniya. Ka ji wata mata ba malama ba, mata kuma malamin fiqh. Ƙarshe da yayi insisting cewa Allah ba zai yafe mata ba sai ta gaya wa mijinta, shikenan ta zo Ta faɗa wa mijinta ce, to wani lokaci kaza ka taɓa bani ajiyan kuɗi, abu kaza abu kaza ya faru, na ɗauka, amma ga yadda na yi, amma dai malam ya ce idan ban gaya ma ka yafe mun ba, Allah ba zai yafe mun ba. To daman ko ta san halin mai gidan, shi yasa ta yi ƙoƙarin kar ya sani. Daga wannan maganan da ya faɗa mata, ta faɗa mar, shikenan sai zarge shi ce wallahi ba yake ka fara ba, ni daman dai kawai kaza kaza abubuwan. Ta ce ƙarshe dai wannan matsalar sai da ta kai rabuwan auren duka, an rabu an bar ƴaƴa, yanzu ƴaƴan suna can cikin tozarci, shi ko mijin ya goge kowace irin suka da ita har abada. Dan Allah yanzu malami ya yi bishara, malami ya sauƙaƙa. To akwai abubuwa da yawa, wannan misali ɗaya na ba da cikin miliyoyin abin da suke faruwa yanzu a cikin al'umma. Maimakon malamai su zama suna kusanta bayi zuwa ga Ubangiji, sai ya zama ƙara bazama al'umma suke yi, raba kawuna kai. Yanzu wasu malamai sun koma masu hisabi, zagin juna kawai. Yanzu ma'aunin nagarta, ma'aunin gaskiya tsakanin malamai ya junansu, fakar ma a sauko ƙasa mu almajirai, a tsakanin malamai ya junansu kawai ma'aunin gaskiyar malami da nagartan shi ƙungiyarmu. A ƙungiyar ma personal interest, saboda a ƙungiyar ɗaya ma za a gana rigima. Saboda haka wajibi ne al'ummar musulmi, musamman malamai, su yi ƙoƙari su dawo su isar wa bayan Allah da saƙon Allah, su kuma gane menene principles ɗin da addinin musulunci ya aje su a kai, su kula da waɗannan principles ɗin a matsayin responsibilities na du'at. Abu na biyu da nake so yi kira kan shi kafin mu fara karatun wannan shekara shine halin da ƙasar mu take ciki, musamman arewaci, na rashin tsaro. Wannan rashin tsaron ya damu kowa. Tashin hankali a ce yau ka kunna rediyo ko ka kunna talabishin ko kana saurare, kana karanta jarida, can an kashe mutane kaza kisan gila, can an kashe mutane kaza, an hana al'umma zaman lafiya. To ni ba masanin tsaro ba ne, amma dai abu ɗaya zan iya faɗa mana. Idan muka yi tunanin cewa matsalan tsaro akwai wata jiha mu'ayyana, wato wani hukuma, misali sai a ce shugaban ƙasa kaɗai, gwamna, sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro, su kaɗai ne za su magance wannan matsalar, to ina ganin mun taƙaita girman matsalar. Ya kamata mu san cewa wannan matsalar da ke gaban al'umma matsala ce ta mu ta mu duka. Kowane mutum ɗaya ya ga ya zai iya ba da gudunmuwa wajen ganin an tabbatar da samuwar tsaro. Idan malami ne, ya yi amfani da abin da Allah ya bashi na malanta ya isar da saƙon da zai bayar da aminci a cikin ƙasa. Ya san duk uslubin da zai bi ya taimakawa matsalan tsaro da ke damun al'umma. Idan wani kowa ma dai, har mazaunan unguwa, ya za su na reporting, domin akwai wani abu da na sani ya faru lokacin da aka yi musiban tashin hankalin Maiduguri a lokacin Boko Haram, yanzu shi yake faruwa a yankunan da ake banditry. Menene wannan abun? Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa al'umma abin da zai ciyar da su baya ya maida su kaskantattu bayan da suna da ƙarfi shine san duniya da tsoron mutuwa, hubbud duniya wa karahiyatul maut. To akwai wani abu da ya riƙa faruwa. Kana da maƙoci, ka san wannan maƙocin mugu ne, da shi ake haɗa baki a kashe mutane, ƙila informer ne, ƙila ma shi ne mai kashe wanda kanshi, ƙila shi ke tallafawa masu kashe wanda makamai ko da kuɗaɗe. Abu ɗaya ake buƙata daga wurinka: kai reporting shi ga hukuman da aka tabbata za ta iya kama shi ta rage mugun iri a cikin al'umma. Amma ni da kai sai mu kasa. Me dalili? Muna tsoro. Idan aka gane mu muka yi report aka kama shi, ‘yan uwan shi ko shi, ranar da hukuma ta sako shi zai zo ya kashe mu. To matsalar, in ma kuma baka yi reporting ɗin shi ba aka kama shi, kuma zai zo ya kashe ka ko ya kashe wani naka. To me faru kenan? Har ƙara ya zama a ce dalilin reporting ɗin shi da kai aka kama shi, duk abin da zai faru ya faru dai, an rage wani mugun iri. Maimakon yanzu da ka bar su suna nan da yawansu, kuma abin da suke yin dai ba fasawa suka yi ba.
Wannan na buga ɗaya daga cikin ƙananan misalan da za mu iya bayarwa tsakaninmu, don duk inda ake wannan harkar, yaƙini maƙotan wurin, mazaunan wurin sun san masu yi. Ba mu sani ba, ƙila suna kasa yin rahoton ɗin ne saboda ƙila in sun kai rahoto ga jami'an tsaro ba sa yin abin da ya wajaba, ba mu sani ba, ƙila dalilan ne. Amma dai ala ayyi hal, ina faɗin hanyoyin da dukkaninmu za mu iya ba da gudunmuwa. Kowane mutum ɗaya yana da gudunmuwar da zai iya bayarwa ganin ƙasar shi ta zauna lafiya, al'umma sun zauna lafiya. Domin Alƙur'ani da ya ce ya yi wa Ƙuraishawa ni'ima, ya faɗi da abu biyu ne kawai ya musu sai ni'ima ta wanzu. Komun ni'imar da Allah ya sanya wa al'umma, in dai babu wannan abu guda biyun, ba za a ga ni'imar ba. Amma komun karancinta, inda abu guda biyu, to za a gansu, za a ga ni'imar komun karancinta. Wannan abu menene? Aminci, tsaro kenan, da rashin yunwa, ƙoshi. Li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. To wannan abun guda biyu da Qur'ani ya hada mutaradifan ne, duk lokacin da ɗaya ya tafi sai ɗaya ya sauka. Ma'ana tsakanin yunwa, talauci na abinci, da rashin tsaro, ba yadda za a yi ɗaya ya zo ɗaya bai zo ba. Duk in ɗaya ya tafi, ɗaya ma zai tafi. Idan al'umma suka shiga kuncin talauci da suka rasa abincin da za su ci, suna iya zama 'yan ta'adda. Idan rashin tsaro ya yi ƙamari, ya yi tsanani, mutane suna iya koma mayunwata. Ƙaramin misali dai, yankin Maiduguri akwai ɓangaren tafkin Chadi, ba abin da ba a nomawa na arziki. Na san lokutan da mutane suke tashi daga yankuna masu nisa lokutan damana su tafi wannan yankin su je su yi noma su samu arziki mai yawa. Bayan kwana 90, wata 3, sun gama noma su dawo garuruwansu. Aka daina saboda rashin tsaro. Yanzu yankunan na ake harkar banditry, gonaki hekta dubu ɗari nawa yanzu an daina nomawa saboda rashin tsaro. Ashe al'umma ba za mu gane ma muna cikin ni'ima ko ba ma cikin ni'ima ba matuƙar muna da matsalan tsaro. Saboda haka ashe wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwarmu wajen magance matsalolin tsaro. Abu na gaba a gurguje da nake son magana akan shi shine matsalan tarbiyya. Tarbiyya ta yara masu tasowa yanzu, kullum kullum idan ka kalli ɗan shekara 40, sai ka ga ya ɗara nutsuwa da sanin ya kamata fiye da ɗan shekara 30. Ɗan 30 sai ya ɗara nutsuwa da sanin ya kamata fiye da ɗan 20. Wato dai zan iya cewa kullum shekarun yanzu suna ƙara tafiya, ana samar da sabon new generation, amma tarbiyyan tana ƙara ƙaranci. To daman ta ya za a yi tarbiyyan ba za ta yi ƙaranci ba idan ɗan shekara 30 ya kasa samun tarbiyyar ɗan shekara 40, ɗan shekara 20 ya kasa samun tarbiyyar ɗan shekara 30? To yanzu waɗannan 'yan 20 20 ɗin da suka kasa samun irin tarbiyyar da ya kamata, su ne fa za su reni wasu a ƙasa. Shi ya sanya yanzu da za ka tambaya baya da shekara 20 a garinku, yara nawa suke shaye-shaye matasa, yanzu yau nawa suke yi shaye-shaye matasa, to za ka ga na yau sun linka na waɗancan baya da shekara 20 ƙila so 10 ko so 20 in bai kai so 100 ba. It means kenan waɗancan fa sun fi nutsuwa akan na yanzu. Idan mata ne suka lalace, da za a ce ka ƙirga a garinku yarinya nawa ce lalatacciya baya da shekara 10, yau guda nawa ake da su lalatattu? Ya ninka. Ashe akwai damuwan cewa kullun tarbiyya ƙara taɓarɓarewa take yi. To wajibi ne mu dawo da tarbiyyan yara, domin waɗannan ɗin na yanzu da ake gani sun lalace, nan gaba da shekara 40 ko 50 su ne komai na al'umma ya koma hannunsu. Ya kake zato al'umma za ta samu, za ta koma kenan? Saboda wajibi ne sai mun yi aikin gayya wajen tarbiyya, mun dawo da koyarwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ya koya mana ya ake tarbiyyar generation. Amma dai abubuwan suna da yawa, kuma ɗaya daga cikin abin da zan faɗa shine dalilan lalacewar tarbiyya suna da yawa, amma dai da za mu gwada yin abu ɗaya, mu ɗauko wani abu da da muka ji ana faɗa, duk mun tashi da jin wannan labarin, za ka ji ana cewa ɗa na kowa ne. Ma'ana aikin gayya ake yi, A gyara tarbiyyar 'ya'ya. Kar ka ce iya naka kawai zaka gyara, shi ma maƙocinka ya gyara nashi. Sai mun gyara wannan tunanin. Shin ba mu gane dalilin da yasa a musulunci yau da za a samu wani mutum ya kashe rai, in an ce za a biya diya, wai zatonka wanda yake kashe rai shi kaɗai ke biyan diya, ko daga shi sai baban shi? A'a, aƙilar mutum, family, dangi, makusanta, nan ake raba dukiyar. Kai sai ka kawo kaza dole, wani ma sai ya kawo, wani ma sai ya kawo. Wai mun gane hikimar da musulunci ya sa tsarin biyan diya a haka? Duk lokacin da kaga yaro ya lalace, ba baban shi ne kawai yayi contribution lalacewar shi ba. Ƴan uwan shi sun ba da contribution, makota sun bayar, al'ummar gari sun bayar. Domin ƙila baban shi ya ga abin da ya gani ya gyara, yaron sai ya koma yana yi a bayan idan baban shi. Yanzu wa zai gyara? Baban shi bai gani ba, abin da ya gani ya gyara. Kai makocin da ka gani kana da zabi ɗayan biyu: ko ka kawo ƙarin shi wajen baban shi ya gyara, ko kai ka gyara. Ai ɗanka ne kai ma. Kuma ina yawan faɗin wannan ka'idar: idan ka ce ka gode wa Allah, kai ƴaƴanka ka musu tarbiyya, suna da tarbiyya, ba su lalace ba, ɗiyan maƙotanka ne suka lalace, shi ya sanya baka da damuwa, kana dariya ko? Wai ka san illar haka? Da ka bari ɗanka ya gyaru, ɗan maƙoci ya lalace, kanka ka cuta kuma ka taimaki maƙocin. Domin idan ɓarawo ne ɗan maƙocin, kai kuma ɗanka mutumin kirki, to maƙocinka daga yau zai iya barin gidan shi kwana a buɗe, saboda ɗanka ba zai shiga mai sata ba. Shi kuma ɗan nashi da ya zama ɓarawo kana murna, shi ko ba zai shiga gidan baban shi ya sata ba. Da haka yanzu wa ya rage ya yi doguwar katanga ya nemo mai gadi? Kai mai ɗan kirki. Da ka gyara naka, ka bar na wani ya lalace, yanzu kai ne cikin barazana, saboda in ya tashi ta'addanci wajen gidanka zai zo, ba zai je gidansa ba. Saboda haka gwargwadon yawan lalatattu a unguwa da kake ganin kai ai baka da matsala, ƴaƴanka sun shiryu, gwargwadon yawan lalatattun ɗiyan maƙotan, gwargwadon tashin hankalinka. Kai in ba a yi da gaske ba ma, in suka sanyo ka gaba, sai ka yi fatan Allah sa ɗaya daga cikin ƴaƴanka shi ma ya joinin team ɗinsu, saboda idan suna da member a gidanku ba za su ta'addancin ba. Ashe in ka gane wannan, tarbiyya ba ta mahaifin yaro ba ne dan ya haife shi kadai, kai ma kana da gudunmuwar da zaka bayar, dan in ka bari abin ya lalace, kai ne victim na farko. Saboda dole ne mu yi ƙoƙari mu ga abin da za mu ba da gudunmuwarmu a kan kawunanmu da cikin community ɗinmu wajen ganin tarbiyyar yara ta gyaru, ko da ta hanyar nan. Na san wanda abin da zan faɗa, ina da zato a kan shi ya fi 90% cewa a unguwa da ake da kwamitin unguwa ko estate da ake da kwamiti ko menene, na san ƙila irin wannan kwamitin ya sha zama ya tattauna akan matsalar ruwan famfo, akan matsalar wutar lantarki, akan matsalar hanyoyi, akan matsaloli, amma ƙila da wahala in irin wannan kwamitin ya taɓa zama ya ce, "Da Allah mu zo mu kalli tarbiyyar 'ya'yanmu, wane yanayi suke ciki, ya za mu yi shawara tare don mu tseratar da tarbiyyar 'ya'yanmu?" Yana da wahala irin wannan kaji an ce an zauna a unguwa ana meeting akan ya za a yi a samar da wani kwamiti. Aikin kwamiti ɗin nan sa ido akan yaran unguwa, ya tarbiyyarsu take, ya za a taimaka wajen promoting wannan tarbiyyar. Yana da wahala ka gani. Yanzu lokaci bai yi ba da za mu samar da irin waɗannan kwamitocin a unguwanninmu domin saving yaranmu? Saboda haka lamarin tarbiyya ɗin nan mun ɗauke shi wani abu mai sauƙi, saboda muna kallon kawai kowane mutum ya je ya gyara ɗan shi, amma abin ya fi ƙarfin haka, kuma tunanin wannan ne ya sanya abubuwan suka zama yadda suka zama yanzu. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli yanayin da muke ciki, ya yaye mana damuwoyin mu, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yau za mu tashi a aya ta 25 cikin Suratul Baqara, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke ce mana: "Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bihadha mathala, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin." A ayoyin baya da muka karanta, Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu labarin munafikai, sai ya buga mana misalan da za a gane munafikai. Shikenan yana ce masaluhum a Kamathali allazi istawqada naran falamma adaa ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yash'urun aw kasayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iqi hazara al-maut wallahu muhitun bil kafirin. To, kafin yau, tunda wannan surar ta Madina ce, kafin ta an yi surori a baya wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya buga misalai har da su gizo-gizo, wa inna auhanal buyuti labaitul ankabut. Ya buga misali da ƙudan zuma, wa zahara buka ila nahli an takhizi min aljibali buyuta wa min ash-shajari ma ya'rshun. Ko ya buga misali da ƙuda, wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa talibu wal matlub. An zo Madina yanzu Allah yana ba da misalai. Sai alƙur'anin nan Allah ya faɗa mana cewa babban ma'aunin da mai shakka akan cewa alƙur'ani daga Allah yake ko ba daga Allah ba, babban ma'aunin da zai auna ya gane daga Allah ne shine in ya ce wani ne yayi, to shi ma ya je yi. Babban ma'auni na farko kenan. Wannan shine ma'aunin da ya rufe bakin maƙiya mulhidai kafirai, domin duk ma'aunin da zaka bayar in ba hakan ba, ba abin da zai sakata su. Sai Allah ya ce to na ba ku dama ku je ku kawo kaman Qur'anin in kun ce ba daga Allah ba ne. Suka yi, suka yi, suka kasa. Sai Allah ya ce qul la yashtabatu linsu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha alqur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Sai Allah ya ce to na muku rage, alqur'ani yana da sura 114, ta muku yawa, ku zo da ƙasa da 10%. Dan 10% goma, 10% ne na sura 100, to an yafe musu 14 da suka hau a sama. 100n wannan ku raba 10, ku zo da ɗaya, shi ma ya gagara. Sai Allah ya ce to ku zo da sura ɗaya, an yafe sauran, sai ya gagara. Kaga yanzu an rufe bakin mai cewa alƙur'anin ba daga Allah yake ba. To sai suka samu wata ƙofa, sai su ce yanzu Allah ma'a jalalati qadrihi tabaraka wa ta'ala, Allah ya dawo yana buga misali da su sauro, yana buga misali da su kuda, yana buga misali da gizo-gizo, yana buga misali da sauran abubuwan da Allah ya misali da su. Kai, wannan a ƙara dubawa dai, wannan ya fi ƙarfin a ce Allah ya fi ƙarfin a ce na buga misali da irin waɗannan ababen. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ce a'a, ai shi misali daman dai kafin nan ana ce bil misali ya tadhihul maqal. Duk in ka ji an ce bari in baka misali, wani abu ne baka gane shi ba kuma yana nesa da kai, ba za a ɗauko hannunka a ɗora a kai ba ko a nuna maka. Sai a ɗauko wani abu da ka sani, sai a ce ya kaga kaza haka, to wancan ɗin ma da muke baka labari kamar haka ne. Shine misali ai, da a ƙara fayyace maka abin da kwakwalwanka ta kasa isuwa zuwa gare shi dan baka san shi ba. To sai Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan. Allah nan al-istihya, jin kunya, asalin jin kunya wani abu ne da idan wani babban mutum yake ganin a girma na in na yi kaza mutunci na zai zube, zan ji kunya, dan haka to yanzu tunda in na yi zan ji kunya, bari in bari. To shine al-istihya, barin wani abu saboda tsoron zubewar mutunci ko aibatawar da wasu za su yi maka. To malamai na ahlus sunna wal jama'a asha'ira suka ce duk irin waɗannan sifat ɗin da suke da bidaya da nihaya, bidayar su mustahila lillahi tabaraka wa ta'ala, amma nihayar ja'iza. Misali ce ina babban mutum, in na yi ƙarya mutunci na ya zube. Ka ji tsoron zubewar mutunci ko ya shigo cewa in na yi ƙarya ina babban mutum mutunci zai zube, to bari in bar ƙarya. Abin da yasa aka bar ƙarya tsoron zubewar mutunci, an gane? To haka jin kunya, in na yi abu kaza zan ji kunya, to tunda haka ne bari in bari. To wannan barin shine malzumi na al-istihya. Sai malamai suka ce to a nan duk inda ka ji irin waɗannan sifofi an danganta su ga Allah, kawai ana nufin Allah baya barin buga misali, Allah ba zai daina buga misali da kaza ba. Ba wai Allah yana asalin jin kunya cewa ai in ya buga misali da sauro za a ce kaza. A a a, ta'ala Allahu an dalika uluwan kabira.
Sai ce inna Allah la yastahi, Allah ba zai bar buga misali ba dan kusato da wani abu, wata ma'ana da yake so bayi su fahimta. La yastahi an yadriba masalan ma, ya ce wannan misalin kowane iri ne. Sai ya buga misali da ba'udatan. Ai kun san dai tana ƙasa da gizo-gizo a girma, sauro tana ƙasa da ƙuda, tana ƙasa da zuma, duk bata kai sauro, duk bai kai wannan ba ko? Sai Allah ce to na buga misali da kuda da sauro da kuda da tautau, wannan gizo-gizo da zuma. Bari in gaya muku ni a babun in buga misali dan a gane ko ya abun yake a kankanta, zan buga misali da shi. Yau ina buga muku misali da sauro. Malamai suka ce ka ji wani abun mamaki, wannan sauran shine abu mai rai da Allah ya fara ambata a Qur'ani. In ka ɗauko daga tartibin surori, a tartibin surori, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan. Wannan ba'uda din wani dabba ne kuma wani abu mai rai da Allah ya buga misali ya ambace shi a ƙarshe Alƙur'ani? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ka kalli abin da ya fara budewa da shi shine sauro, abin da ya rufe da shi shine giwa. Dukkaninsu suna da kamanceceniya. Wato hikima Alkur'ani ba lokaci, dole idan Allah kai mu goben Allah kai mu, zai zama daga wannan ayar za mu fara, saboda akwai wani mu'ujizan Alkur'ani a nan. Amma abin da zan dan fara faɗa, sauro, giwa tana da dogon hanci, sauro yana da dogon hanci. Duk a halittu na dabbobi ana cewa a dabbobi naman daji ba kaman giwa a girma. To da Allah ya mata nau'in halitta, sai ya koma ‘yar autar halitta kuma yanzu sai ya rakkaba ta da wata sufa irin ta giwa, amma sai ta fi giwa. Domin sauro ɗin nan abin da bari in faɗi abin da idan ka zai iya ganewa, ƙafafuwan shi guda shida ne. Giwa nawa gare ta? Hudu. Kaga a nan tare da ƙarantar shi, gwanin halitta sai ya mai ƙari na abin da giwa ma ba ta da shi tare da girmanta. Sannan yana da fuka-fuki, giwa ba ta da shi. Ita kuma da take ɓanta da dogon hanci, sai ka ce ai ta cancanci haka saboda ita ce babba a cikin namun daji duka, ya kamata ta samu wani miza. Tun da aka yi irin wannan halittar a jikin babbar dabbar na dawa, ba a ƙara irin wannan dogon hancin ba sai da aka zo kan sauro. To tare da kasancewar shi shine mafi rauni, sai Allah ya rakkaba shi ya ƙara masa wani abu da bai bai wa mafi girma ba, dan Allah ya nuna maka wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ba wato rauni baya hana Allah ya aji ajiyar shi tare da kai. Dan haka masu rauni, kar ku yi losing hope. Ku kalli yadda Allah ya yi giwa da girmanta, ya ɗauki sauro da raunin shi, sai ya ba ta abin, ya ba sauro abin da bai ba giwa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan sauro ɗin tare da raunin shi da yadda ake ganin bai kai bakin komai ba, duk wani shugaban ƙasar duniya, ban zato akwai wani shugaban ƙasar duniya da bai taɓa halartar taro akan sauro ba. Akan sauro ya addabi duniya, an rasa ya za a yi da shi wannan mai ɗan raunin. Yau za ka ga an kashe billions na daloli ana taro akan ya za a yi da wannan ƴar ƙaramar halittar. Amma waccan babbar ban taɓa jin an yi wani taro akan ta ba cewa ta addabi al'umma an rasa ya za a yi, a zo a yi taro akan giwa, ba taɓa yi ba da ƙarfinta. Don Allah ya nuna maka ta'asiri Allah ne yake sawa. Rarraunan da kake ganin kai rarrauna ne, Allah zai iya baka wani ta'asiri a rayuwa da bai ba manyanka ba. Allah shi yake zaɓe. Amma me ya faru? Akwai abubuwa da yawa kamar yadda na faɗa, ba lokaci. Akwai wani abu da in mun kalla sai mu gode wa Allah. Ƙananun halittu ɗin nan muke kallo, kaman ƙuda, kaman sauro, Allah ya halicce su, ya sanyo su cikin al'umma su rayu, sai ya cire musu tsoron ɗan adam. Shi ne kawai ya cire musu tsoron ɗan adam. Ko kai waye, A girma da buwaya, in duk duniya na tsoronka, sauro baya tsoronka. Zai zo ya dira akan kuda, ya je ya dira akan bola, ya zo ya dira akan fuskarka, ba yadda ka iya. Ba yadda tsoronka ko kaɗan. Da tsoro ba zai haka ba. A lokacin da akwai mutumin da idan ya zo ya zauna, in aka ba shi wani irin tsaro, an ji an aminta, waɗannan ‘yan ƙananan abubuwan sai su zo. To don Allah, tambayar da muke yi, mu kalli ni'imar Allah a cikin halitta. Yadda Allah ya halicci waɗannan ƙananan halittun, sai ya cire musu tsoron ɗan adam. Da manyan halittu irin su zaki, su damusa, Allah ya cire ma wannan tsoron na ɗan adam, za su iya kawo wa ɗan adam farmaki a duk lokacin da suke so su diran masa. Ya kake zaton rayuwa za ta yi? Amma abin mamaki, su ɗin manyan masu haɗarin, sai Allah ya sa musu tsoron ɗan adam. Yau idan wannan unguwar da daji ne, akwai zakuna da damisa da namun daji masu cutarwa, da sun ga ɗan adam ya fara gida a wurin, ba shi zai kore su ba, su za su gudu, saboda tsoron da Allah ya sa musu na ɗan adam. To ka sawwara wannan rashin tsoron da Allah ya sa a halitta irin sauro da ƙuda, da haka ya sanya wa waɗannan manyan dabbobin, kana zaton ɗan adam zai wanzu a bayan ƙasa? Ba zai wanzu ba. Mun gane irin wannan ni'imar ɓoyayya ta Allah tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan ni'imomin suna nan, wanda farawan Alƙur'ani buga misali da sauro a tartibin surori, akwai darussa da yawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya, wanda kowannensu idan mun kalla za su ƙara sanya mana godiyar Allah tabaraka wa ta'ala da sanin girman Allah da sanin kuma ikon Allah, cewa shi yake yin abin da yake so, fa'alun lima yurid. Sannan a ɗayan ɓarayin zai tunatar da mu cewa ɗan adam, kan rauninka ya sa kai losing hope. Kana da ubangiji, ubangijin da ya ba sauro tasirin da duk duniya ana taro akan shi an rasa yadda za a yi. To kar kai losing hope, ka tsaya ka roƙa, Allah zai iya baka. Bayan kai daman ɗan adam ne, wal karramna bani adama, kana da wannan karamcin na asali da Allah ya halicce ka akan surar Annabi Muhammad, yayi ka ɗan adam a shaf irin halitta na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana da wannan karamcin. So da haka waɗannan dai ni'imomi ne ga sunan marasa iyaka, wanda daman Qur'ani ya gaya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah, mun gode maka akan ni'imominka. Allah ka ƙara mana kamar da kai alƙawari, wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Ina ganin zamu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Insha Allah gobe zamu tashi akan wannan aya din, kuma zamu ci gaba da fitar da hikimomi na Allah tabaraka wa ta'ala da ni'imomin shi a cikin halitta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah.